Barkamu da zuwa kashi na 8 a cikin wannan course na 3D modeling, wanda a wannan ɓangaren zan nuna mana yadda ake yin cloth simulation. Yes, wanda wannan part ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Cloth simulation shine yadda ake samar da yadi. Ake samar da yadi na asali a cikin Blender. Yadin da zaka iya matse shi, ruwa ya zuba, ka baza shi ko ka dukunkune shi, ka samar da yadi kamar na shadda ko na atamfa, ko kuma ka samar da yadi kamar silk da sauransu. So a wannan part ɗin za mu samar da yadi da za mu create ɗin tuta da shi. Sannan a wannan part ɗin za mu yi amfani da force field a Blender. Mu yi amfani da wind wajen mu sa wannan yadin ya zama da yana attaching da iska. Idan iskar mu ta karkata ta nan gefen, yadin karkata ta nan gefen. Idan iskar mu yana da ƙarfi sosai, yadin nan zai dinga karkaɗawa sosai. Idan ba shi da ƙarfi, kamar yadda cuta da take, yadin nan zai iya faɗuwa. Za mu yadda yadin nan a ƙasa ya faɗi kamar yadda ake yadda handkerchief, cure a ƙasa ko kuma ka shimfiɗa shi. So mu clicking akan tutan mu, mu zoom in mu zo kanta, mu danna shift zoom in mu zo kanta. So na fita daga camera view, na zo kan ana. So dan za mu dawo da abin nan close, za mu je kan physics. Idan kaga baka gan shi anan, zaka yana scroll ɗinka na mouse. Misali naka ɗan ƙasa, kaga baya fita, in ka yi haka kai scrolling da mouse ɗinka, zaka ga ya ƙasa. So muna da physics properties, sai mu clicking akan shi, sai mu clicking akan cloth. Idan muka clicking akan cloth da mun danna space, so mu clicking akan tuta. Muka clicking akan ta, za mu danna ko kuma mu zoom in kawai, ko kuma ka danna period a number pad, ka danna zai kawo ka kanshi direct, amma za ka iya ko ka zoom in ko ka danna shi. Sai mu zo kan physics properties. Idan ba gan shi ba, za ka yi scrolling. Misali wani abin naka ya ƙasa haka, an gani, in ka scrolling za a gan shi. To ko kuma ka buɗe, za ga physics properties, ka click na kan shi. Sai mu danna cloth. Muna da physics daban-daban, muna da irin su force field, abin da shafi harkar iska, waye da sauransu, collision abin da ke attaching da wani. Muna da irin su cloth, muna da irin su fluid na ruwa. So cloth, da muna yana cloth, muna yana space play kenan. Kuma muka zo nan mu danna play mu ga, mun gani, na sa stop, ya fara ƙarƙashi. Saboda me? Saboda mun sa masa cloth simulation ba tare da kuma wani abu ya riƙe shi ba. So mu dawo da bidiyon mu farko, an gani. Sai mu koma tab into edit mode, mu koma wireframe mode, sai mu koma kan object data properties, mu clicking akai. Sai mu danna alt, mu clicking akan wannan line, saboda musa in kai alt ka danna nan, line nan kenan, alt ka danna nan, alt nan a tsaye. So alt mu danna wannan na kace, sai mu je vertex group, mu clicking wannan plus din, add, sai mu assigning. So yanzu ko da na yi free da na danna select wannan kenan, yayi kenan. So mu koma tab into object mode, mu koma solid view, sai mu tafi under physics ɗinmu, a yi ƙasa, a yi ƙasa, a yi ƙasa, sai an je kan shapes. Za ka iya ganin shi a rufe, za ka iya ganin wasu haka a rufe misali. So ba problem ba ne ga gani. To in ka buɗe shapes, kai ƙasa, kai ƙasa, ga shapes, kai clicking akan shapes, ka dai tabbata kana kan shapes. Ko da misali Blender version ɗin kamar ba kalan na ba ne, amma za ga shape ɗin. Pin group, sai mu yi assigning wannan group ɗin namu. So inda bari mu danna play mu ga. Wow, an gani tuta ya makale a jikin tsinken saboda mun riga mun yi assigning group ɗin da suke nan. So mu dawo. Abin da yake shine muna so za mu ba tutan mu kauri. Dan already na riga na mata shaded smooth ko da an tana auto smooth a haka, in tana ka shaded flat a haka, za mu ga box box, right click, shaded smooth. So saboda mu sa mata kauri, sannan za mu sa kauri, sannan za mu sa iska. Kun ga ba ta da kauri. So mu koma kan modifier properties, add modifier, sai mai adding solidify modifier. Solidify modifier ana amfani da shi ne na ƙara thickness, inda aka iya ƙara ta nan ka rage, sai ya ƙara maka kauri. An gani? So a normal inda muka saka shi, bari cire shi ƙara sa solidify. Ina ganin ya ishe ni haka. Bari koma na flame mu ga. An gani? So Ya yi haka, za mu iya sa solidify ɗin a sama kuma mu bar shi a ƙasa da inda gana kai barin shi haka. So abu na gaba shine za mu sa iska. Zan da 3D cursor ina kuma nan gurin, na danna 1, na kuma front view, shift right click, 3D cursor da nan, shift A, sai na sa force field, sai na zaɓi wind ko G X R R Y 90 degree, sai ya juya kallon ko kuma kalla wannan an da R ne ke nuna idan iska take tafiya. So bari mu yi wasu gwaje-gwaje mu gani. Play, mu ƙara play mu ga. Ya faɗi kawai. So abin da yasa shine sai mun koma kan physics ɗinmu, sai mu ƙara iskar tamu ƙarfi. Yanzu strength ɗinta is 1. Bari mu gwada sa 100 mu ga. Mu da farko mu ƙara play. 100 ya yi kaɗan sosai, strength ɗin ya koma 500. Strength ɗin ya koma 1000. Sai mu ƙara koma ba mu play mu ga. Za ka dinga sa, kana sawa ne gwargwadon kaga ɗan fara motsa ko da naka yafi na girma. So tunda ya ka bari na ce 5000. 5000 kamar ya yawa. So bari mu koma da farko mu ga. An gani? So bari mu sa shi a 3000. So sai mu ƙara yin baya, mu ƙara yin play mu gani a 3000. 3000 ma kamar ya yawa sosai. 2000. Sai mu ƙara yin baya mu gani. 2000, bari mu sa 15 mu ga. Idan kana simulation a Blender, to za ka dinga sa, kana sa value ne, kana ganin har sai ya baka gwargwadon abin da kake so. Wataƙila naka tutan ya fi na girma ko kuma yawwa, an gani kamar haka. So amma me wannan abin yana mammannewa da wannan. So yanzu shi wannan za mu solve wannan problem ɗin yanzu. Mu clicking akan shi, mu sa stop. Mu koma can ƙasa kan collision, za mu ga akwai self collision. Self collision shine zai sa ya dinga attaching a karan kansa, ya daina shiga jikinsa. An gani yanzu yadin baya shiga jikinsa. So bari mu sake yin baya, mai clicking akan shi, za mu ƙara modifier ƙwalli ɗaya. Subdivision surface modifier. Subdivision surface modifier zai ƙara wannan yadin namu laushi. So mu je add modifier, mu danna subdivision surface modifier. Ganta? Kamar subdivision surface modifier yana ƙara kamar ba da su farko mun yi wannan subdivision da muka samu wannan abubuwan. So subdivision abin da ke ƙara, ya ƙara daddatsa mana wa'annan, amma ba tare da mun zo nan mun ƙara vertex da yawa ba. Modifier sai dai misali idan muka yi apply modifier, yanzu na saka ta, bari na gwada apply ɗinta. Zo nan ce apply, yanzu bari kuma muga. Kun ga ta saka nan kusa ƙara yawa. So control Z, control Z, ba ma son bara mu apply ɗinta ba. So bari mu play muga. Yawwa, an gani? Yanzu normal iska tana kada tuta tamu. Za ka iya bayar da iskar. Bari kuma front view. Za ka iya ɗan lanƙwasa iskar in kana so tuta ta ɗan yi sama ta haka. Za ka iya ƙasa da iskar. An gani? Gwargwadon inda ka sa iskar, gwargwadon abin da za ka tana. In ka yi haka ma ka kalli sama da iskar, za ka ci tuta za ta dinga yi. So wanda na masa, bari na ƙara sita mana shi, ɗan yi bayar da shi kamar haka. An gani? In ma iskar ya yi yawa haka, misali za mu yi da shi ya koma, bari mu sa shi a 1K mu ga. So na bashi a 15,000 shi nan haka yayi. Za mu sa stop, mu rara animation na farko. So wannan shine hanyar da za mu yi cloth simulation. Bari in ƙara mai example na cloth simulation again. Then na A, mai 7 control S, ba san float ɗina nan gurin ba, amma A, in ka na A ka na H, Ta yi hiding ɗin komai kenan. Na da 3D cursor ina center, Shift A misali, na saka UV sphere. An gani? Shift A, na ƙara plane, na S to scale, GZ na yi sama da shi, S again, tab into edit mode, sai na right click, subdivision. Sai zan ƙure nan ya je ta ƙara right click, subdivision, na ƙure shi haka kamar haka. An gani? So sai je mun sa masa close. Ina haka. Oh, sorry, sorry, muna da iska, akwai iskan nan, sai sa abin ya tafi. Kuma ina clicking ya ce tsamman ya tafi, yadin ya tafi da sauri. So alt, bari in delete ɗin shi, ni delete ɗin shi, alt H, ina mana da aikin mu. Ina tutan yake? Ina iska take? Bari mu cire ta. H A to select everything, mu danna H, Shift A, mu sa UV sphere, sai mu ƙara danna Alt H mu da su UV sphere ɗin mu gashi na gurin wannan. So Control I shine invert select. In gane Control I ya sake wanda kai clicking ya kama wanda ba shi ba. So mi clicking akan wannan ko kwali ɗin, mu danna M, new collection, collection 2. To bari kashe collection 1 yanzu. Na haka na kashe collection 1. An gani? Sauran na collection 2 wanda cikin wannan UV sphere na yake. To Shift A in ƙara plane, S to scale, S again, GZ, tab into edit mode, right click, subdivision. Mu ƙure nan, right click, subdivision, mu dan ƙara ƙure shi ya mana haka. So mu je physics, mu sa mai cloth. An gani? Na cire iskan nan, so yana shiga cikin nan. So muka click akan muka sa masa ya zama collision. Bari mu ga me zai faru yanzu. An gani? Ya yi attaching da shi. So anan shine ga mami yana ya mesh ɗin yana shiga jikin mesh ɗin. Dabarar da rami anan shine sai mu je mu sa masa me self collision, kamar yadda muka sa wancan ko ya zama yana tashi da jikin shi. Muka ƙara yin flame, bari mu ga. An gani? Right click, shade smooth. Za ka iya zuwa physics ka sa mai solidify, ka sa mai ma subdivision surface. Shine sai ka sami yadi asalin normal yadi gan shi yana wannan ma kamar shade smooth. Bari mu gani. So wannan shine shi ake yin cloth simulation.